أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله من أجرنا. السلام عليكم ورحمة الله إخواني وأخواتي في الله. Ya al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan comedy ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja ina gabatar muku da shi ne akan Islamic, domin mu san hukunce-hukuncen mu na rayuwar duniya, saboda wallahi in mu ne ba mu ne gobe ba. Ku biyo ni a hankali a hankali, insha Allahu rabbi za mu kai ga ci akan wannan comedy na Islamic. Ku biyo ni, bari mu hara da malam. Na gode, insha Allahu yanzu ne za ku ji mu. Ku biyo ni a hankali da sannu bi iznillahi. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramaka Allah, wai idan sallah ta bata kyau ba, wai a lahira zan ko samu damar tserewa kuwa in shiga gidan aljanna? Na'am.
Annabi ya ce salatu sallarsa. Fa in salahat, idan ta yi kyau, sallah ta zo da kyau, faqad aflaha wa anja. Annabi ya ce bawa ya rabauta, bawa ya tsira. Wa in fasadat, idan ta ɓaci, sallah ba ta zo ba, faqad khaba wa kasir. Annabi ya ce to bawa ya taɓe, bawa ya yi asara. In ka ci sallah, Annabi ya ce ka ci. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramaka Allah, wai idan ban yi sallah kamar yadda Annabi ya koyar ba, wai bid'a na yi ko na aikata sunna? Na'am.
Ya ku bayi mumine, ku kiyaye ala salawati, a bisa wato salloli su ne guda biyar, ku ba da su a kan lokacinsu, ku ba da su a bisa tsarinsu da kamar su yadda Manzon Allah ya nuna mana, ya zo mana da sallah ya yi sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallah dai mu kiyaye ta yadda Annabi ya nuna mana. Wanda ya yi sallah ba yadda Annabi ya yi ba, ya yi bid'a kuma bai da sallah. Shi sa mutane da yawa za ka ga sukan ɗauki sallah kamar wani gado ne, yadda na ga babana yana sallah ko kakannina a ƙauye, ni haka zan yi. Wani za ka gan shi zai sallasa yana sadalinsa bai da dalili, kawai tunaninsa a gida a can gona sadalu ake. To ba haka ba ne, da Annabi za a yi koyi a sallah. Ba wani isasshen da za a ce da shi za a yi koyi da sallarsa sai Manzon Allah. Dan tasa ce, shi ya zo da ita, shi ya ba mu, shi ya koya mana, shi ya nuna mana. Don haka inda duka juya ka ji malamai da abin da aka ce ya Annabi yake sallah, to ka tsaya a nan. Ka yi kiyayewar sallah kenan. Amma ko da wa za ka yi koyi, sai dai inda mai koyi da Annabi ne. Yau to wannan shi ne. Amma kar ka ɗauka cewa wani ma yi shi gaskiya shi tun da ya tashi kakarsa sadalu take. Kakarka ita ce sallah? Yadda sallu kama ra'aytumuni usalli. Duk inda mutum zai juya, to in yayi ƙoƙarin yin haka yadda za ka iya, to an kiyaye sallah kenan. A ba da ita a lokacinta. Wasu muna yin salati kuma a ƙarshe a tahiya. In ka gama tahiya, ko da a zaman ƙarshe ne kai tahiya, to ka ja tahiyan nan ka tabbatar ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati da kowace siga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala abdika wa rasulika wa salli ala almu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Sallallahu alaika ya Muhammad. Sallallahu kai salati. In kai sallah ka gama, ba raka'a huɗu ce ko raka'a uku ko raka'a biyu, ka tabbatar har kai gama ba kai salati ga Annabi ba, to sunan sallah ka zero, ba ruwan Allah da ita kuma ba ta yi ba. Saboda haka mu dinga kulawa da wannan. Allah dan abin da ya sa, saboda Allah ya ce hafizu ne. Kuma ka zo tahiya kai sujjada ma wani tasbihi guda biyar ma ba za ka iya yi ba, limamin ya dago dan shi baya yi. To kaga wannan limamin bin sa sallah akwai haɗari. Saboda idan ka, kamar yadda aka tambaya ne, ba an sa liman a gaba ba, An ce mamu sai suka tambayi liman a mutasar maganar mushkilatu na mutasar na Malam Dan Fodiyo na, to kai kuma da wa kake koyi? Idan liman bai san da wanda yake koyi ba, za a bi shi sallah? To duk limamin duniya da Annabi Muhammadu yake sallah. Annabi na tahiya, Annabi na karanta Fatiha, ya karanta sura, Annabi na tasbihi. An rawaito yakan yi tasbihi bakwai a ruku'i, yayi bakwai a sujada. An rawaito ma'aiki yakan yi tasbihi biyar a sujada ko ya tasbihi uku a sujada. Sannan Annabi ya taro kan mana alheri gurin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramaka Allah, wai idan mutum ya faɗi a sallah, yaya ƙarshen shi zai kasance ne wai a rayuwa?
Har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah ba aikin da zai zo ya yi kwabare. Kowa ya tashi ya koyi sallah, sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili. Yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa shine sallah a jami'i.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramaka Allah, wai na hukuncin mutumin da baya son yin sallah a cikin jam'i ne wai a rayuwa? Na'am.
Sallah, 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 ka dinga zuwa jami'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah ka ci komai. Ka dage sallolinka ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida. Allah ce ka yi sallah ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramaka Allah, wai aya ce ko hadisi da na ji malamai suna cewa idan na mutu farkon abin da za a fara man hisabi akan shi shine sallah? Na'am.
Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane a kai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta, mu tashi, mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu shine riba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, wai idan na ƙi yin sallah kamar yadda Annabi Muhammad ya koyar da mu sallallahu alaihi wa sallam, wai yaya abin nawa zai kasance ne?
Wanda ya yi sallah ba yadda Annabi ya yi ba, ya yi bid'a kuma bai da sallah. Shi sa mutane da yawa za ka ga sukan ɗauki sallah kamar wani gado ne. Yadda na ga babana yana sallah ko kakannina a ƙauye, ni haka zan yi. Wani za ka gan shi zai sallasa yana sadalinsa bai da dalili, kawai tunaninsa a gida a can gona sadalu ake. To ba haka ba ne, da Annabi za a yi koyi a sallah. Ba wani isasshen da za a ce da shi za a yi koyi da sallarsa sai Manzon Allah. Dan tasa ce, shi ya zo da ita, shi ya ba mu, shi ya koya mana, shi ya nuna mana. Don haka inda duka juya ka ji malamai da abin da aka ce ya Annabi yake sallah, to ka tsaya a nan. Ka yi kiyayewar sallah kenan. Amma ko da wa za ka yi koyi, sai dai inda mai koyi da Annabi ne. Yau to wannan shi ne. Amma kar ka ɗauka cewa wani ma yi shi gaskiya shi tun da ya tashi kakarsa sadalu take. Kakarka ita ce sallah? Yadda sallu kamar ra'aytumuni usalli. Duk inda mutum zai juya, to in yayi ƙoƙarin yin haka yadda za ka iya, to an kiyaye sallah kenan. A ba da ita lokacinta. Wasu muna yin salati kuma a ƙarshe a tahiya. In ka gama tahiya, ko da a zaman ƙarshe ne kai tahiya, to ka ja tahiyan nan ka tabbatar ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati da kowace siga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala abdika wa rasulika wa salli ala almu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati. Sallallahu alaika ya Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, yaya matsayin mutumin da ya yi sallah har ya gama a cikin tahiya bai yi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam salati ba? Ya matsayin shi yake, akramaka Allah? Na'am.
In kai sallah ka gama, ba raka'a huɗu ce ko raka'a uku ko raka'a biyu, ka tabbatar har kai gama ba kai salati ga Annabi ba, to sunan sallah ka zero.
Ba ruwan Allah da ita kuma ba ta yi ba. Saboda haka mu dinga kulawa da wannan Allah dan abin da ya sa, saboda Allah ya ce hafizu ne. Kuma ka zo tahiya kai sujjada ma wani tasbihi guda biyar ma ba za ka iya yi ba, limamin ya ɗago dan shi baya yi. To kaga wannan limamin bin sa sallah akwai haɗari. Saboda idan ka, kamar yadda aka tambaya ne, ba an sa liman a gaba ba, an ce mamu sai suka tambayi liman a mutasar maganar mushkilatu na mutasar na Malam Dan Fodiyo na, to kai kuma da wa kake koyi? Idan liman bai san da wanda yake koyi ba, za a bi shi sallah? To duk limamin duniya da Annabi Muhammadu yake sallah. Annabi na tahiya, Annabi na karanta Fatiha, ya karanta sura, Annabi na tasbihi. An rawaito yakan yi tasbihi bakwai a ruku'i, yayi bakwai a sujada. An rawaito ma'aiki yakan yi tasbihi biyar a sujada ko ya tasbihi uku a sujada. Sannan Annabi ya taroƙan mana alheri gurin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramakallahu, wai akwai abin da Annabi Muhammadu ya ɓoye wanda bai gaya mana ba bayan aiko shi da Allah subhanahu wata'ala yi akan mu? Na'am, akramakallahu.
Duk abin da Allah ya turo shi ya faɗa, ya gama faɗa. Ba abin da ya bari bai faɗa ba. Mun yarda da wannan? Mun yi imani da wannan? Bai bar mana wani abu sabo wanda ya ce daga baya wani malami ko wani akar makalla ko wani shehi ko wani wali zai zo ya ƙara mana shi ba. Ba abin da Annabi bai faɗa ba. Musulmin ƙwarai shi yake imani da wannan. Dan tashi yayi a duniya gaba ɗaya, ya ce a hajjinsa ta ban kwana, ya ce jama'a, na isar da saƙon Allah. Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya ku Ahlus sunna, ku sani cewa manzo Allah ya gama muku komai. Abin da ake da buƙata mu karanta mu ɗabbaka, banda kwashe-kwashe da ɗebe-ɗebe da rarume-rarume da kalace-kalace na banza. Bayan abin da Annabi ya zo mana shi kuma a kawo wani abu daban sabo. Haza khilafu sunna, wannan saɓanin sunna ne. Ku riƙe wannan, yana da tsada, magana ce mai muhimmanci. Akan wannan ake wahala yau a duniya. Da yawa yau cikin musulmi ba su yarda su haƙura da abin da Annabi ya zo da shi ba, sai an musu wani kare-kare da kalace-kalace, to an yi asara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai yaya matsayin bashi a wajen mutum yake ne wai? Mutum ya mutu wai da bashin wani akan shi. Na'am.
Allah kada ka ɗauki ranmu akwai hakkin wasu akan mu. Ya Ubangiji Allah, ka azurta mu da biyan sauke nauyin al'umma akan mu. Ya Allah, kada ka tashe mu a kiyama wani ya zo yana ba mu bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, da ina tunanin kamar idan na mutu akwai bashin wani a kaina, kamar zan iya biya a filin hisabi. Na'am, akramakallahu, bismillah.
Wallahi ba za ka iya ba. Wallahi, wallahi, wallahi ba za ka iya ba, ba za ka iya biyan wannan hakkin ba. Rana ce fa da Allah ya ce yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allah shadid. Ranar da mace mai shayarwa za ta rabkana ta jefar da abin da yake hannunta. Duba uwa yadda take son jariri. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da mace mai ciki tashin hankalinta in ya kai tana da ciki za ta barar da cikin. Tada'u zatu hamlin hamlaha. Ranar da wataran nasa sukara, za ka ga mutane kamar 'yan maye, 'yan giya. Allah ya ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba, wallahi ba su sha giya ba. Walakinna azaballahi shadid, kawai kadai azabar Allah ce mai radadi, azabar Allah ce mai tsanani, ta gigita su, sun fita daga hayyacinsu. Shi sa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo makabarta ana binne wani, Ya ga yadda kabari yake, sai ya ce wa sahabbai, yana kuka yana zubar da hawaye kabari, ya ce limithli hadha fa'iddu. Misalin wannan rana, irin wannan lokaci da mutum ba yanda zai yi, za a tukwikwiye ka, sa ka a makara, a jefa ka a rami, fa'iddu, ku yi tanadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramakallahu, wai da gaske ne da naji malamai da mutanen gari suna cewa idan na ɗauko mutum, na ɗauko yaro ya zo yana ci abinci a ƙarƙashina, zai iya cin amana ta, ya mun butulci, ya ha'ince ni, akramakallahu, kuma sannan ya munafince ni? Wai da gaske ne ku, akramakallahu? Na'am.
Yau da gobe ta tabbatar da duk mutumin da ka jawo shi, sai kaɗan daga cikin wanda Allah ya kuɓutar da su. Ka ɗauko shi daga rana ka kawo shi inuwa, ka ɗauko shi daga wahala ka shigo da shi jin daɗi, ka fitar da shi daga rayuwa irin ta dabbanci ka dawo da shi mutum cikakke, ka ɗauko shi daga rashin daraja ka mai da shi daraja. In ba imani ba da tarbiyya ta ƙwarai ba, insha Allahu ta'ala sai an waye gari wannan mutumin ya yi maka butulci. Ku fahimci wannan ɗabi'a ne na ɗan adam yin butulci, sai wanda Allah ya kuɓutar. Butulci mugun abu ne, butulci muguwar ɗabi'a ne, rashin sanin ya kamata ne, rashin dacewa ne, shine butulci. A gama yi maka mutunci, a gama yi maka ni'ima, amma insha Allahu ta'ala sai ka dawo ka wayi gari kana yaƙar wanda ya taimake ka, ka wayi gari kana faɗa da shugabanka, kana faɗa da mai gidanka, kana faɗa da ubanka, ko kana faɗa da mahaifiyarka ko yayanka, ko kuma wanda ya yi maka manni, yake da manni a kanka, ya taimake ka. So wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba. Wallahi duk wanda ya maka mutunci, to ya kamata ka kiyaye wannan mutuncin duk abin da ka zama, kuma duk abin da ya shiga tsakaninku da shi nan gaba a rayuwa, to kada ka yadda ka saba wa wannan ni'ima da ya maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramakallahu, na gamsu kuma na yarda, amma ina so in san hadisi ne ko aya alqur'ani ce, akramakallahu, akan wannan tambaya da ne maka na butulci da yaro na zai iya min, ya ci amana ta kuma ya ha'ince ni. Na'am.
Ga hadisi ingantacce, riwaya ta tabbata, kafirai sun zo za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su Sayyidina Abubakar da su Sayyidina Umar da sauran sahabbai, sun zo za su musu rashin kyautawa, za su wulaƙanta su, za a tozarta su, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. Suna zuwa sai suka tarar da Sayyidina Abubakar a majalisin a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai da Annabi. Waɗannan kafiran wallahi sai suka kama hannunsu, ba su iya yin rashin mutuncin da suka shirya za su yi ba. Sai suka ce, kash, da ba dan karamci da Abubakar ya mana ba, da ba dan mutunci da Abubakar ya mana ba, da ba dan kyautatawar da Abubakar ya yi mana tun a lokacin yana jahiliya ba ya musulunci ba, wallahi yau da mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ashe arne kafiri wanda ba musulmi ba, tarihi ya nuna mana ya san illar butulci, ya san ya kamata. Amma kai wanda ya yaye ka, wanda ya jawo ka, wanda ya ɗaga ka, wanda ya taimake ka, wanda ya rufa maka asiri, wanda ya maka goma ta arziki, shine yau zaka wayi gari kana ya ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramakallahu, wai ta wace hanya, ta yaya zan yi in gane lafiyar zuciyata a matsayina na magaji mai niƙa ɗanja? Na'am, akramakallahu. Bismillah.
Daga cikin alamar lafiyar zuciyar ɗan adam shine zai ga zuciyarsa kullum tana tunatar da shi Allah. Jama'a, duk wanda ya ga yana yawan tuna Allah, yana yawan tuna makwancinsa, yana yawan tuna wane ya tafi, yana yawan tuna yaya kiyama ta za ta kasance, to wannan ai masa albishir, akwai alamar hasken zuciya tattare da shi. Haka kuma zai yi ta yi hatta yanzila bil akhirah, har sai ya sauka a lahira. Kuma zai je ka annahu min ahliha, kullum yana jin kamar shi ma'abucin lahira ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Akramakallahu, ina hukuncin mutumin da zai wayi gari Ba zai tunanin kuma zai iya mutuwa ba kafin dare yayi. Akramakallahu, akramakallahu, tafaddal. Na'am.
Lahira ne. Abdullahi dan Umar yake cewa idan amsaita fala tantazir as-sabah, in ka kai yamma kada ka taba tsammanin za ka je gobe. Malam, mutane nawa ne an yi isha'i, an yi hira, an yi komai da su, washe gari sai aka yi su kabari. Wallahi da kansa ya ɗauki mota ya kai kansa asibiti. Ba na jin daɗi, barin je ga dokta na. Shi ya tuka motar ya je. Ya zo na mai dokta kaza kaza kaza, ana hira akan kujerar ya faɗi ya mutu. Wallahi lafiya lau, baya tsammanin zai mutu kuma ya tafi. Nawa nawa ne suka tafi, mun tafi lami lafiya, za mu yi tafiya, za mu je ɗaurin aure, za mu je, kwatsam an gabza hatsari, sai lahira. Ya je ya yi karo da karo da mota da mota, sai da crane aka ciro shi. Ya yi dameji, ya ragargaje kwakwalwarsa, sai dai a sa tsumma ana kwashewa. In lafiya ne ya fi ka lafiya, in wadata ne ya fi ka wadata. To zuciya mai lafiya ita ce take gaya wa kanta lalle fa akwai gamuwa da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, ina hukuncin mutumin da ya bar Allah wai shi ta mishi wai na da cikakkiyar basira mai dimbin yawan gaske? Akramakallahu, a dan ba mu amsa mu ji hukuncin wannan bawan Allah saboda hauka irin tashi. Bismillah, akramakallahu. Na'am.
Shi yasa kullum idan mutum ya bar Allah sai basirarsa ta ɓata. Haka Allah yake. Duk dabararka sai a toshe basirar taka. Ba kana ganin kai mai wayo ba ne ba, to sai kaga kana ta shirme baka sani ba. Shi yasa ba abin da fi komai irin riko da gaskiya da riko da addini da riko da aƙida. Sai kaga Allah yana maka seti a cikin al'amuranka, a cikin kasuwancinka. Allah ya seta ka saboda ya ga ka bi shi. A cikin aikinka na gwamnati sai Allah ya baka tawfik, shine tawfik da ake faɗa. Sai ka ga da wahala ka je kai abu na shirme da za a yi ta kai wani ko akwai abu nan kamar bai da wayewa. To saboda ka bi Allah sai Allah ya rinka maka jagora a cikin al'amuranka. Shi yasa shi bin Allah yana da sirri da yawa. Zai baka taimakon da baka tsammani, shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai baka arziki ta inda baka tsammani. Duba wayo irin na su Abu Jahal, manyan arna masu dabara. Duba wayo. Amma cikin na farko farkon wanda aka kashe, kamar yadda annabi ya ba da labari ya faɗi sunansu, ya ce a nan gurin za a kashe wani, a cikinsu akwai Abu Jahal. Abu Jahal fa wannan mutumin fa da aka yi ta ce a haƙura da yaƙin nan, a koma gida, a tafi Makka, ya dage ya ce sai an zo. Ashe gawarsa ce za a tarar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai ina hukuncin mutumin da baya taimaka ma mahaifiyar shi da mahaifinsa a shari'a ta musulunci irin ta Annabi Muhammadu da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam? Akramakallahu, mu dai zuri'a mu suna mana biyayya iya biyayya, alhamdulillah, masha Allah. Amma akramakallahu, dan yi mana tambi dan kadan mu dan san hukuncin mu, tunda mu muna da sauran iyaye a raye a yanzu haka. Yawwa, akramakallahu, bismillah, bismillah, rama, bismillah.
Kin taimaka wa iyaye ko uwa ko uba aiki a gida. Kana ganin ubanka yana wani aiki, ka tsallake ka wuce ka rabu da shi. Ubanka yana wanke mota, ba za ka zo ka taimake shi ba. Ubanka ya dawo gida, ba za ka zo ka ga watakila ya zo da kaya a buɗinsa ka buɗe ka ɗauko ba. Ubanka yana ɗebo ruwa wa uwarka za ta yi wanka ko za ta dafa muku abin karyawa, kana kallon shi. Uwarka tana shara a falo, kana zaune kana gani, ba za ka ce mama ba ni in share ba. Duk wannan saɓawa iyaye ne. Mahaifiyarki tana kicin tana ta wahala, tana hura wuta, tana menene, kina kwance kina karanta nobel, kina karanta littafin soyayya, ko kina chatting da maza, ko kina chatting da yan uwanki. Duk wannan saɓawa iyaye ne. Babu tsari a ciki, ba mutunci, zamananci ne na banza. Ana kallon iyaye. Abin tausayi yarinya kan budurwa ma a gida. Ka duba abin tausayi, ta zauna a gidansu bata iya bin uwarta ta taimaki uwarta ba. Nan da shekara 2 3 za a zo wani za ta je ta makale masa a titi, za ta gan shi ta ce tana son sa, ya aure ta kuma ya zo ta gana mata azaba. Uwarta fa da ta haife ta ba ta mata shara, ba ta ɗora mata ruwa, ba ta mata wanki, ba ta mata guga, ba ta mata kaza. Amma kuma nan da shekara 1 shekara 2 za ta je ta auri wani.
Ya daka mata tsawa ƙarfe 3 ya ce tashi ki ɗora min ruwa. Ta share gidan a dole, ta shiga kicin, ta dafa abinci, ta tsaftace, ta yi kaza, ta ɗauko ta kawo masa, ya ci, ya ce a kawo ruwan wanke hannu, a kawo, ta kawo, ya ce kwashe, yaro ya kashi, ta kwashe, gyara falon na, ashe kazama ce banza, sai na kore ki a gidan nan, kazama yar kazamai, tashi ki bani guri, kaza kaza, ya mata kaca kaca. Wannan wani ne wanda ta aura, wai sun yi wani abu, shi soyayya za ta yi masa, amma uwarta ba ta yi mata ba. Kai ma kana gida ba kai wa ubanka ba yi, baka taimaki babanka ba, baka wanke masa mota ba, baka yi mai wankin kaya da guga ba, baka ɗauko masa itace a gona ba, baka yi masa hidima ba, babu abin da kai masa. Kana nan kana zaune zaka zama yaron wani a kasuwa, ba ma yaronsa ba, yaron matarsa ma. Kwarai da gaske, sai ka je ka bi matarsa ta azabtar da kai dan kana so ka samu shiga a wajen alhaji, amma ubanka baka bi shi ba. Ko a ofis ya zo ya aike ka sigari, dole ka je ka sayo, oganka ne. Wani je kaza, oganka ne, tunda ya zo, tunda oganka ne a ofis, kana gani da gudu za ka je karɓi jakarsa ka shigar mai da shi ofis saboda mai gidanka ne. In aikin post kake, ka kame ka sara masa, ko ba ka ba ne? Amma ubanka kuma yana nan yana hidima, kana kallon sa baka taimakon shi. Haka rayuwar take, ko ka bi ubanka ka taimake shi, ko baka yi ba ka je ka bi uban wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu. Wai menene ke maganin hasada a rayuwar duniyan nan? Dan na ga rayuwar ce, akramakallahu, sai a hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganin hasada shine kullum mutum ya rinka tuna cewa in ka ga ka samu, Allah ne ya baka, idan kuma ka rasa, Allah ne ya hana ka. Sannan kuma ka yi haƙuri da yanayin da kake ciki, ka sani a hakan kafi wani. Duk lokacin da mutum yake tunanin shi ɗin a kashi yake, Allah bai masa yadda yake so ba, to dole ya rinka hasada idan ya ga wani da riga, in ya ga wani da mota, in ya ga gonar wani ta fi tasa kyau, in ya ga wani ya samu aiki, ya samu ci gaba, shi bai samu ba, sai ya kasa bacci. Kuma hasadan nan da kuke gani ko, wallahi ciwo ne da yana buƙatar a zaunar da mutum a yi masa ruƙiya, a yi ta karanta masa alƙur'ani, ana yayyafa masa ruwa don Allah ya yi masa wannan bala'i. Yawan karatun alƙur'ani da dogaro ga Allah da mai da sha'ani ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wannan yakan sa mutum ya ƙaurace wa hasada, ya guje wa hasada. Insha Allah wata rana mun samu dama za mu yi bayani sosai akan abin da ya shafi ciwon hasada. Amma wallahi malam, mutum ya roki Allah ya raba shi da shi, saboda shi mai hasada malam kullum cikin bakin ciki yake, dan duk ranar da ya fito sai ya ga wanda ya fi shi. Shi kuma tashin hankalinsa, dan me zai ga wanda ya fi shi? Da ya ga wani da riga mai kyau kawai sai ya ji bakin ciki. Yana ganin wani abokinsa ya fi, ya wuce da mota, Allah ya rufa mai asiri, kasuwa ta yi kyau, ya sayi mota, wallahi ba zai iya bacci ba. Ko zuwa wucewa ya ga wani abokinsa yana canja fentin gidansa, to kwana zai yana juyi, ba zai iya bacci ba. Me yasa wane ya samu ni ban samu ba? Idan ya ji wane ya samu ɗaukaka, ko wane an yi mai promotion a wajen aiki, ko wane gona ta yi kyau an samu amfanin gona, ai wane kasuwa ta karɓe shi, billahi azimu malam, in ya gamu da shi yanda ka san zai mutu, yana ganin sa sai ga kamar mutuwa zai, saboda baƙin ciki. Mai hasada bai so ya ga ɗan uwansa yana cikin ni'ima. Shi yasa idan ana yawan mutum hasada malam, wallahi riga mai kyau idan ka sa, mai hasada da ya haɗu da kambun baka da ainu, idan mai hasada ya ga rigan nan ya ji ɓacin rai, billahi azimu kana zama sai ta fashe. Ƙwarai kuwa. Ko ka je ka kuskure ka ba wani mai wanki ya danna mata dutsen guga ya kassara ka. Wata mata tana cewa wata rana na ɗinka atamfa ta malam mai kyau, sai wata ta zo tana magana, kai atamfan nan taki kaza kaza, ashe tana da kambun baka, tana da hasadar baka. Ta ce wallahi malam ina zama atamfan nan sai na je pass ta yage gida biyu. Ka duba ƙarfin atamfa fa sabuwa. Wal iyadu billah. To Allah raba mu da ciwon hasada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai tsakanin dabbobi da mutane, tsakanin dabbobi da mutane, akramakallahu, wanne jinsi ne ya fi kamata su tafi a tsirara, a tsirara, a tsirara zindir, Saboda na ga abin da Yahudawa suke ma 'ya'yanmu na musulmi, tsakani ga Allah mal abin ya kai la haula wala quwwata illa billah. Akar makallahu, a dan yi mana, dan waya mana da kanmu don girman Allah, ko ma dan samu sauƙin wannan bala'i da wannan musiba. Akar makallahu, bismillah arama, na'am.
Fahimta, akuya dabba ita ce take iya yawo tsirara, amma yau Turawa makiya Allah, makiya Allah masu faɗa da addinin Allah, so suke ku zama tsirara. Za ka ga samarinmu matasa a sa wando matsatsi, ka ga mutum ya miƙe ga alama al'aurarsa a gabansa. Ka ga mutum saurayin matashi musulmi ya saka wando duwawunsa a waje, baƙi kirin matsiyaci. Wando wai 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 wannan wai shine wai burgewa. Mutum ya saka wando ga duwawunsa fa a waje, a saka matsatsiyar riga matsatsiya, komai nasa a waje. A hankali a hankali a hankali, wallahi azimu sai sun zo sun cire muku kaya a jikinku don su bar ku tsirara a wajen Allah. Shi yasa yanzu idan ka lura, abin da ake ta ƙoƙarin tafiya a kai mu gare shi shine a raba mu da sutura ta musulunci. Sai ga mutum yana kyamar sutura ta musulunci, yana sha'awar waɗancan mutane wanda Allah ya ce makiya ne a gare ka. Kana son sutura irin tasu, kana son shiga irin tasu. Sun hana mata saka ɗan kwali, ballantana hijabi, ballantana niƙabi. Mace musulma zaka ga tana sha'awar ta rinka yawo kanta a waje. Wannan tsiraicin ne, shine tsiraicin, dan al'aura ce kan mace, al'aura ne, ba a so a gan shi. Sai kaga an zo ana wani ɗinki na tsiya. Mace ta zo ta yi ɗinki, ka sai mata atamfa mai tsada, duk ta je ta gutsutsure shi, duk a cire nan gaba ki ɗaya, a zubar da shi duk nan a waje gaba ɗaya, kuma a saka riga a matse ta. Kai kabbaran nan taka fa ina nufin mai yawo a waje ne, banda ta cikin gida, dan mataka a cikin gida ya halatta ta saka. Yawwa, ina nufin a saka a fita nake nufi, amma a gida mutum shi da matarsa, ai wannan masha Allah tabarakallah. Yawwa, da je ga ta banza, ai ganda ga ta halal ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramaka Allah, wai shi munafiki ina tare da shi ne koko yayi min nisan da ba zai iya gani na ba zai iya ganin shi ba ne? Akramaka Allah, ya arama, bismillah. Akramaka Allah, a'a, bismillah, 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 bismillah arama.
Shi munafiki fa, in an ce ma munafiki, to fa kuna tare da shi.
Akramaka Allah, ban gane ba, ka ce ina tare da shi? Kai arama, dan kalamin da ya biya ne dan samu sauƙi arama, dan ni tsoron munafiki nake ji. Akramaka Allah, na'am, bismillah arama, bismillah.
Kar ka ɗauka munafiki wai yana can gefe ne, a'a, ana tare da shi, aiki kurum yake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, wai ina hukuncin masu sauraren kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe? Za ka gansu a gidansu sun sa kiɗe-kiɗe, a ofis sun sa kiɗe-kiɗe, a kasuwa ma dai malam kiɗe-kiɗe, a gona kiɗe-kiɗe, a waya kiɗa da waƙa, a mashin kiɗa da waƙa, a MP3 ɗinsu kiɗa da waƙa. Maimakon ka ji Alƙur'ani na tashi yana ana fitar da sautinsa one by one, ɗaya bayan ɗaya, amma sai dai ka ji kiɗe-kiɗe malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Akramaka Allah, da Allah a taimake mu a yi mana ƙarin bayani game da sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a musulunci. Na'am.
Jama'ar musulmi, kun gane ko? Kama asarin Abdullahi dan Mas'udin da yake cewa mutum ba zai gushe ba yana jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe sai Allah ya tsirar da munafunci a cikin zuciyarsa, kamar yadda ɗayanku ke shuka gero ko dawa ko masara ta tsiro. Gwargwadon yadda ake sa taki, ruwa na samu, gwargwadon yadda za ka ga tana ƙara girma ko? To haka gwargwadon yadda kake ci gaba da jin kiɗe-kiɗen, gwargwadon yadda munafuncin ke ƙara girma a cikin zuciyarka. Ka karanta wancan littafi a 50 alamatin min sifatil munafiqin, ya yi dabdala ƙwarai a kan wannan matsalar da alaƙarta da mutanen al'umma yau a zamani. Yanzu da duk mutane nan sun bar wayoyinsu a buɗe ana wa'azin nan, da galibi kiɗe-kiɗe za ka ji a ringtones ɗinsu. Wallahi a matsayinka na musulmi ka kiyaye sauraron kiɗa a rediyo. Duk abin da za a fara a yi kiɗa, kashe ko rage. Ana gama an fara sai ka ji in abin da ya halatta ka ji ne. To ballantana wanda zai sa kiɗe-kiɗe a mota. Jama'ar musulmi, kun gane inda fa shari'a ta halattar da jin kiɗa.
Shine a wurin sha'anin biki ga mata, shi ma 'yar ganga ce dundufa haka kamar yadda mai risala ya kawo. Sai kuma ranar sallah wacce yara za su rinƙa yi, ita ma ba mai irin zaƙin nan da tashi ba. Sannan ba a yadda a riƙa rawa ba, ko da za su yi kaɗa wannan 'yan ganga, kuma ba namiji zai kaɗa ba, isu isu ne za su yi abinsu. Amma yau jiyan da kiɗe-kiɗe ya zama a cikin musulmi kamar ma ba laifi ba sauraren shi. To sai malamai suka ce kaga wannan asarin shi ma ba zai yi a ce Abdullahi dan Mas'udin da ka ya faɗe shi ba, annabi ne ya faɗa. Shi yasa idan ka karanta littafin Talbisu Iblis, takhriji da aka yi mai da ɗan taliki, to za ka sai da ya magana cewa wannan fa asari ne, amma sai ka fahimci cewa hadisi ne marfu'i hukumi. Dan hadisi marfu'i yanqasmu ila qismai inda muhaddisin, akwai marfu'i, akwai hadisi marfu'i hukumi, akwai kuma hadisi marfu'i tasrihi. To tasrihi shine wanda aka bayyana maka annabi ne ya ce karara, amma wanda sahabi zai faɗi abin da ba zai yi faɗa ba da molinka sai inda ga annabi ya ji, to ana ce masa hadisi ne marfu'i hukumi. Jama'ar musulmi kun gane ko? Na'am. So don haka Abdullahi dan Mas'udi, Abdullahi dan Abbas yake cewa Maliku ya ce
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, da Allah ina da buƙatar tambaya a gare ka. Shin wai akwai wani yanayi da zan shiga in ƙi yin sallah saboda rashin lafiya, ko kuma saboda kawai ban ga damar yin sallah ba, ko kuma wani ciwo ya tsananta a gare ni in ƙi yin sallah? Malam, ina so ya yi min ƙarin bayani game da sallah. In ji zan yi ko ba zan yi ba, ma dama da lafiya ko babu lafiya, ya ake yi ne akramakallahu? Allah rama, bismillah. Yawwa, wannan ina buƙatar in san matsayina saboda in abin ya faɗo a gare ni in ƙoƙarin kiyayewa domin in samu sauƙin hisabi a hilin alƙiyama. Na'am akramakallahu, bismillah.
Babu wani yanayi da ɗan adam zai tsinci kansa a ciki wanda wato sallah ba za ta yiwu a gurinsa ba, sai fa idan ɗaya ko biyu ta faru da shi. Na farko, sai dai idan ya fita a hayyacinsa, bai san me yake yi ba, bai san me yake ciki ba, ya fita daga cikin taitayinsa. Na biyu, ko idan ya suma. Na uku kuma shine na ƙarshe, idan ya mutu. Amma in dai yana iya gane wanda suke kan shi, yana iya magana, yana iya cewa a bashi kaza ko a kawo mar kaza, to baya halatta sallah ta wuce shi a wannan yanayi. Ya danganta daga yanayin da yake ciki. Idan yanayi ne da zai iya tashi ya je alwala, ya zo a shimfiɗa mar sallah ya yi sallah a tsaye ya yi. Idan ba zai iya tashi ya yi sallah a tsaye ba, ya yi a zaune. Idan ba zai iya yi a zaune ba, ya yi a kwance a rigingine, yana alamar nuni. In nunin ma ba zai yiwu, sun koyar da kan da ɗaga kan ba zai yiwu ba, kawai ya dinga kwatantawa a cikin kwakwalwarsa, yanzu ya yi ruku'u, yanzu ya yi sujuda, yanzu yana raka'a ta farko, yanzu yana raka'a ta biyu. Ina fata kuna fahimta. Wannan shine abin da ya kamata kowanne yanayi mutum yake ciki a yi sallah. Kai idan ma ba zai iya yiwa ya tashi ya shiga ban ɗaki ya yi tsarki ya yi alwala ya fito ya kwanta ya yi sallar ba, a kawo masa wani hoge ko wani dutse ko wani bulok ɗin ƙasa ya taɓa kansa ya yi taimama ya yi sallah. Idan wannan mata gagara ba zai iya taɓawa ya yi taimamar ya yi sallar ba, malamai suka ce salla bi ghairi wudu'in, ya yi sallar ma ko da babu alwala.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To jama'a, kun ji wannan comedy da na hada a matsayina na magaji mai niƙa Danja Local Government. To dan Allah jama'a, ku duka duka wannan shiri namu a nan ya zo ƙarshe, sai a yi haƙuri, sai kuma a karo na gaba sati mai zuwa da yadda Allah bi iznillahi za mu ɗora daga inda muka kwana. Amma ni da ku sai mun yi da gaske, mun yaƙi shaiɗan, mun yaƙi shaiɗan, mun kori shaiɗan a cikin zuciyarmu. Kuma ka fito ka nuna kai musulmi ne a zahiri, kar ka ji kunya kowa a duniya wallahi, kar ka ɗaga ma kowa ƙafa a duniya wallahi, in dai akan musuluncin ka ne. Na gode, Allah ya man albarka, ya muku albarka. Sai mun haɗu a karo na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Sai anjima.